Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, barkanmu da sallah. Shugaban ƙasar Chad, Marshal Mahamat Itno Deby, ya ce a daina ba 'yan Amurka vizan shiga ƙasar Chad. Sannan kuma da babban taro na ministrorin lafiya na ƙasashen AES da aka yi AES, da zancen maganan kuɗin da Niger ta amsa daga Bankin Duniya. Da farko sai mu fara maganan zancen kuɗin Banque Mondiale da Niger ta karɓa. Kusan miliyar 240 na sefa su ne kuɗin da Banque Mondiale ta yarda ta sakin ma Niger don a yi gyare-gyare harkan gine-gine, musamman ma aka ce hanyoyi tsakanin Maraɗi da Zinder. 'Yan uwa, ba wai kawai zancen hanyoyi ba aka yi magana. In kun diba bayani daga page kin Premier Minister da kanshi da ya rubuta na cewa wannan kuɗin, banda zancen yin hanyoyi, za a sa su cikin sama ma mutane aiki, za a sa su cikin harkan lakol kuma da bunƙasa economy. Economy kenan shine bunƙasa arziki. Kenan ba kuɗi ba ne wanda kawai za a zuba su don a yi hanya da su, a'a. Kuɗi ne da har za a je a kama cikin harkokin bunƙasa arziki namu na Niger, wanda ta yi cikin wasu ma'aikatu namu na Niger a ɗauke su, su ne za su riƙa yin aikin hanyoyin nan, gine-ginen lakol ko kuma wasu abubuwa daban wanda za su kama a bunƙasa ƙasa, a bunƙasa arziki, a taimaka ma 'yan ƙasa. Abu ne mai kyau. Sai koke-koke da muke wai a nan menene zan mu amshi bashi daga Banque Mondiale, ai muna da uranium, muna da petrol, muna da zinariya, muna da wane ne da wane ne. Gaskiya ne muna da arziki a Niger, alhamdulillah. Amma dan Allah mu ma daina zancen uranium yanzu. Tunda yanzu uranium Niger ba ta ma saida shi, muna nan muna cikin faɗa, muna zuwa kotun nan kotun can tare da kamfanin Orano baiwa Niger, kuma ba kaman saida shinkafa ba ne da zan mu je mu saida uranium. Kenan yana da kyau harkan uranium kenan mu bar su a hannun hukuma har Allah ya kawo mafita, a samu ƙasashe wanda za su zo su fara sayan uranium kinmu na Niger. Zancen arziki da muke da harkan petrol da harkan zinariya da sauransu da ma wasu ma'adani, wannan 'yan uwa ba su zai sa wai ka ce baka amsan kuɗi da Banque Mondiale. Banque Mondiale cikin aikin su ne da duka ƙasashe suna zuba kuɗi da a tallafa ƙasa, kuma accord ne da cooperation ake, kuma akwai hanyoyin da ya kamata ku riƙa maida musu. Kenan wannan yarjejeniya ce wanda ana yin ta ko da sojawa ko da 'yan siyasa. Babban abu shine na cewa kuɗin da aka amsa a sa su a inda ya kamata, ba kamar da muka saba gani ba, ko daga Banque Mondiale kin, ko ma daga wannan wani banki ne, ko ma daga wata ƙasa ce, kuɗi da suke zuwa don a gyara ƙasar mu ta Niger, sai mu gani mutane ne 'yan kaɗan suke gyarawa, su suke handaman kuɗin Niger su sa a cikin bankin su da bankin matan su da bankin ɗiyan su, amma ƙasa ba abun da yake yi. Amma a yanzu muna fata kuma muna da yarda da amincewa da Ali Lamine Zeine a zaman shi Premier Minister, a zaman shi Minister na Finance, a zaman shi Minister na Economy, na cewa zai sa ido da a yi wannan aiki kuma kuɗin nan za su tafi inda ya kamata. Sai zancen kula da lafiyan ɗan adam, wanda mun gani ministrorin AES na lafiya na ƙasashen Burkina, Mali da Niger sun yi babban taro tare da expert, tare da masana na harkokin lafiya. Wannan cikin zancen kula da lafiyan ƙasashen AES sun hiddo bayani wanda shawara da masanan lafiya suka ba da na AES. A taƙaice za a suka ce ya kamata a kafa ƙungiyan kula da lafiya ta ƙasashen AES. Kenan ita ce Organisation Confédérale mai kula da lafiyan AES, wanda za ta zamanto wannan tana ba da masaniya tsakanin ƙasashen nan guda uku, za su riƙa ɗaukan mataki da sauri na duka harkokin da ya shafi wasu harkokin lafiya na urgence na nan da nan, kaman wata annoba, Allah kiyaye, in ta zo, da yanda za su yi contrôler kuma a riƙa diba vaccine, vaccine wanne ya kamata a yi, wanne ya kamata mu nisance shi, da ma har kuma a ƙara sauƙaƙa sayan magunguna da samun su a cikin region kin wa'innan ƙasashen AES. Sannan kuma ya zamanto kula da lafiyan ɗan adam, kamar yin magunguna wasu rashin lafiya wanda ai ba iya maganin su a Niger, amma akwai na'urorin maganin su a Burkina, kenan za a je Burkina a yi maganin su, ko kuma Mali su ma haka. Zai zamanto akwai shiga da ita na harkar likita, muna kama ma juna mu uku. Wannan abu ne mai kyau, muke fatan insha Allah, musamman ma da muka saba da san banza ƙasashen mu, kullum sai mu ce ko menene za a yi sai mun jira da OMS, Organisation Mondiale de la Santé, su ne za su kawo mana vaccine, ba mu ma san ina aka yi shi ba. Magunguna ban mu yin kamfanonukan magunguna a cikin mu, na'urori muna jiran sai an tallafa mana sannan lokacin nan za mu zo mu. To da fatan wannan Organ da za a yi na Confederation na AES zai zamanto muna yin masana'o'i na yin magunguna a ciki, sayan na'urori ya zamanto mu ne da kanmu muke zuba kuɗinmu mu saya, a kama ma likitoci, a ƙara musu albashi, a tallafa musu wurin samun kayan aiki isassu. A zancen ƙasar Chadi, to Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya hito da bayani, ya ce akwai ƙasashe guda 12 wanda za a hana musu shiga Amurka, a cikinsu akwai ƙasar Chad. Sai muka waye gari sai muka gani bayani na mazakunta mai kyau daga shugaban ƙasar Chad, Marshal Mahamat Itno Deby. Ya ce to tun da dai Amurka ta yi musu haka, shi ma ya ba hukuman shi umarni na cewa su ma abun da Amurkan nan ta yi ma 'yan Chad na hana 'yan Chad vizan shiga Amurka, to ya ce su ma a yi ma dukkan 'yan Amurka haka. Cikin bayanin shi ya ce ƙasar Chad bata da jirgi da zata ba Amurka kyauta, bata da miliyar da yawa na dola da zata ba Amurka kyauta, amma Chad tana da mutuncinta da alfaharinta. Wannan ya jefa ma Trump ne da ƙasashen Larabawa magana na cewa mu zan mu riƙe mutuncinmu, ba zan mu riƙa sayan mutuncinmu ba da wani abu. Tunda wannan shine Larabawa suka yi a ziyarar Trump da ya yi daga ƙasar Saudiya. Saudiya ta zuba musu kusan miliyar na dola 600, da ya sauka kuma Qatar ta ba shi kyautan jirgi na kusan miliyan na dola 400, sannan kuma da ya sauka Imarat su ma haka suka zuba mashi miliyarka wai da sunan za su bunƙasa arziki. Shugaban Chad ya ce mu ba sayan mutunci zan mu yi ba, mutuncin mu zan mu kare shi ne. In ka mutunta kanka, a mutunta ka. Muna tare da Chadi, muna tare da shugaban Chadi, muna tare da mutanen Chadi na wannan decision da suke ɗoka na cewa Afirka yanzu ba ta ɗokan rani. Wannan kenan cikin gaugawa 'yan labaruka namu na ƙasashenmu. Sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Wata sabuwa, wata sabuwa. Ɗan ƙasa ya saki wata bidiyo ɗazu da safe mai zafin gaske, mai kuma ba da tsoro. Wannan bidiyo, 'yan uwa da abokan arziki da shugabanni duka gaba ɗaya sun yi kira wa ɗan ƙasa, suka ce ɗan ƙasa, wannan magana da na yi kuskure ne, babban magana ce, in janye magana ta. Na saki bidiyo da safe na ce ana zargin CNSP da kashe wannan soji da aka yi. Na yi kuskure sakin wannan bidiyo, ina neman afuwar ku 'yan uwa masoya gaba ɗaya. Maganar da na yi, na yarda na yi magana kuskure bisa ga umarni na 'yan gwagwarmaya da 'yan uwa da abokan arziki. Tun da safe ake kira na har kawo yanzu. 'Yan uwa suna ta cewa ka janye magana ka, ka ba da haƙuri dan ƙasa. Ina neman afuwa ga CNSP, ina neman afuwa ga 'yan uwa gaba ɗaya. Na yi kuskure, ina neman afuwa. Wannan bidiyo insha Allah ba zan sake irin ta ba. Na yi magana da safe wadda magana ta girgiza 'yan uwa masoya da abokan arziki gabaki ɗaya. Magana ta ɗauki hankalin duniya, ta shiga lungu da saƙo, kuma sannan masoya suka dawo suka ce ɗan ƙasa, wannan magana da kai kuskure ne, ka jaye magana ka. Na yarda, na kuma amshi kuskure na, na kuma janye wannan magana. Da haka wannan magana da na zo na yi labari ne da ya zo daga Niger. Ina kuma addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan labari ba gaskiya ba ne. Sannan mutanen da ke gida sun yi compliment, sun tabbatar min cewar magana wannan ba wanda ya fito da ita ɗan ƙasa. Kowa tsoron faɗin ta yake, don kowa baya son abin da zai tada hankalin al'umma, kowa baya son gayin magana, don sabida faɗa ta Annabi Muhammadu. Dole ne musulmi, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ko ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Shine shugabanni da 'yan gwagwarmaya da 'yan uwa da abokan arziki suka ce ɗan ƙasa, ka jaye kalamanka, ka jaye maganarka, kar ka ƙara irin wannan magana, ka fito ka ba da haƙuri. Ina ba da afuwa, ina ba da haƙuri. 'Yan uwa, a yi afuwa, na yi kuskure, ina neman gafara, ba zan sake irin wannan bidiyo ba, ba zan sake irin wannan magana ba. Na janye magana ta bisa ga umarninku kawai da kuka bani, masoya da 'yan uwa gaba ɗaya, da kuka ce wannan bidiyo da na yi kuskure ne, ba zan sake irinsa ba insha Allah. Na yarda, ni mutum ne mai amsa kuskure, mutum ne mai amsa ƙorafi, mutum ne mai amsa uzuri, kuma mutum ne mai amsar laifinsa in yayi. Na yarda na yi laifi, na kuma amshi laifina. Personal kaina ni kaɗai ne wannan laifi. Da haka ina neman afuwar ku masoya na CNSP wanda kuka kira ni kuka nuna min cewa ba ma san irin wannan maganganu. Kowa ya san gwamnati tana da ƙalubale kuma ana biyan gwamnati da sharri. Da haka wannan sharri ne aka yi, ƙarya ne, ƙage ne. Duka wannan abu mu bar ma Allah, Ubangiji shi zai shiga lamarin su, shi zai taimakon su. Ba guri na CNSP ta faɗi ba, ba fatan nake CNSP ta faɗi ba, fatan nake kullum mu yi nasara, Allah ya taimaki gwamnatin mu, Allah ya mu jagoranci. Dan haka na janye kalamai na.
Ina neman afuwa ku yan uwa, Allah ya yafe mun baki dai, Allah samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.